Aminatu Fadal. Ta 15.
Tambaya ta
15.
An ansa tambaya ta 15.
Ta 14.
An ansa ta.
Ta 17.
Tambaya ta 17. Tambaya ta 17 tana cewa Gadir Kum yana ɗaya daga cikin shaidu na nawa ne nau'in imani? Gadir yana daga cikin shaidu na wane nau'in imani?
Imani da Allah.
Na wane nau'in imani? Gadir yana cikin shaidu na wane nau'in imani?
Ban fahimce su. Ban fahimci da imani da Allah.
Aha, wannan Gadir yana daga cikin shaidu na wane nau'in imani?
Mic ɗin nan da suke ba da amsa ya samu matsala, ba a ji. Su wanda masu magana ba a ji. Ya samu matsala, ba a jin nasu abin da suke cewa. Ba a jin nasu. Su ke ba su
Next wadda za ta ba da ansa.
Sunana Kausar Abdullahi. Sunana Kausar Abdullahi.
Na.
Yana ɗaya daga cikin nau'in imani da khalifancin Imam Ali.
Kaɗai?
Imamanci na khalifanci na Imam.
To rabi da rabi. Complete answer shine imani da imamai 12. Ɓangaren brothers.
Sunana Mahmud Ashiru.
Mahmud Ashur, tambaya ta nawa?
Ta 7.
Tambaya ta 7 an ansa ta.
Ta 8.
An ansa ta 8.
Ta 15.
An ansa.
Ta 18.
Tambaya ta 18 tana cewa me yasa muminai ke murna da ranar Gadir? Me yasa muminai ke murna da ranar Gadir?
Nuna khalifa.
Na? Na?
Nuna
Me yasa muminai ke murna da ranar Gadir?
Nuna khalifanci a kai ba haka.
Akwai wanda zai ansa?
Sunana Muhsin Rabi'u. Saboda nuna murna da naɗa Imam Ali bayan manzon Allah.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bangaren sisters.
Sisters.
Kuke yin saka.
Siddiqa Yahuza, tambaya ta 15. Ta 16.
Tambaya ta
16.
Tambaya ta 16 tana cewa wane ne ya fi cancanta da shugabanci? Imam Ali alaihi salam ko wanda mutane suka zaɓa?
Imam Ali.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Brothers, ɓangaren brothers.
Na'am, ba suna da lamban tambaya.
Sunana Bakir Basiru.
Na'am. Tambaya ta nawa?
Ta 30.
Tambaya ta ƙarshe ta 30. Tambaya ta 30 tana cewa me kalmar wilaya ke nufi a Shi'a? Me kalmar wilaya ke nufi a Shi'a?
Girmamawa. Sunana Alhassan Ibrahim.
Na'am.
Kalmar wilaya tana nufin sallamawa ko miƙa wuya.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bangaren sisters, a ɗan yi sauri saboda lokaci.
Wannan ba ta ansa ba. Ba ta ansa ba. Suna da tambaya.
Sunana Ummi.
Na? Tambaya ta nawa?
Ta 12. Ta 13.
Akwai tambaya ta 12. Tambaya ta 12 tana cewa me Gadir ke koyarwa game da shugabanci?
Me Gadir ke koyarwa? Game da shugabanci.
Me Gadir ke koyarwa game da shugabanci? Na'am, canza tambaya, afwan.
Imam Ali shugaba.
Tambaya daga ta 21 zuwa ta 29, ki zaɓa ciki.
To a bani ta 29.
Na?
29.
29. Tambaya ta 29 tana cewa me yasa Gadir yake da alaƙa da cikar addini?
Da cikar addini.
Me yasa Gadir yake da alaƙa da cikar addini?
Sabida an naɗa Imam Ali Khalifa.
Na?
An naɗa Imam Ali. Sabida rana aka naɗa Imam Ali Khalifa.
Saboda
Rana aka naɗa Imam Ali Khalifa.
Alaƙar shi da shugabanci.
Sabida rana aka
Alaƙar shi da addini, da cikar addini. Alaƙar Gadir da cikar addini. Next wanda za ta ansa.
Sabida rana aka naɗa shugaba. Sunana Zainab Lawal. Saboda rana aka naɗa shugaban muminai.
Alaƙar ranar da cikar addini.
Saboda ranar manzon Allah da Imam Ali Khalifa.
Amsan tambayar shine saboda shugabanci na da ginshiƙai daga cikin addinin musulunci ko? Tambayan brothers.
Sunana Bakir Musa. Sunana Bakir Musa Hassan.
Tambaya ta nawa?
Tambaya ta 19.
Tambaya ta 19 tana cewa me Gadir ke koyar da mu game da biyayya?
Yana koyar da mu mu yi biyayya ga iyayenmu.
Biyayya ga iyaye?
Ban fahimci tambayar ba.
Me Gadir yake koyar da mu game da biyayya?
Yana koyar da mu game da mu biyayya ga Imam Ali alaihi salam.
Da shugabanci, na'am, salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bangaren sisters.
Saboda lokaci.
Bangaren sisters.
Tambaya ta 30. Ta 30.
An ansa ta.
28.
20?
Da takwas.
Tambaya ta 28.
Tana cewa waɗanne littattafan sunna ne suka ruwaito Gadir? Waɗanne littattafan sunna ne suka ruwaito Gadir? Na?
Ana canzawa.
A, shi kenan wanda zai ansa, akwai wacce za ta ansa? Akwai wacce za ta ansa ɓangaren sisters?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Zinatu Salisu. Buhari da Muslim.
Na?
Buhari da Muslim.
Bukhari da Muslim. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Za a ba ta kati.
Allah Allah. لا علي لا حيدر علي وأنت قسيم الجنة والنار يا علي ذو الفقار سيفي وفتاي أنت يا علي يا حيدر علي. غافر الجنة ومتاني علي يا حيدر علي. الله يفعل كنت العلي كي علي يا حيدر علي. لبيك يا تقر الله الولي يا حيدر علي يا حيدر علي يا حيدر علي.
نعم، صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد.
Na'am, ɓangaren brothers ko? Na'am, muna da sauran tambaya guda shida daga ta 21 zuwa ta 27. To an taƙaita tambayoyin, tambaya ɗaya ɓangaren brothers, ɓangaren sisters tambaya ɗaya, biyu kenan. Ɓangaren brothers yanzu.
Ɓangaren brothers.
Ɓangaren brothers. Ɓangaren brothers babu. Ba lokaci sai an yi sauri.
Tambaya ta 21, suna na Aliyu Haruna.
Tambaya ta nawa?
21.
Tambaya ta 21 tana cewa wace hanya ce annabi ya bi don isar da saƙon Gadir? A ranar Gadir ɗin wace hanya annabi ya bi don isar da saƙon?
Hanyar da take cewa.
Na?
Hanyar da take cewa hanyar da annabi ya bi.
Ya fara da wa'azi ne a kansu, sannan kuma da magana ta tausa har ta kai ga lokacin da ya yi batu akan isar da saƙon da ya yi, ya tambaye su shin na isar da saƙon Allah, suka amsa. Shin na zo muku da Alƙur'ani, sun amsa. Na zo da
Amsa ita ce a taƙaice ta hanyar tattara jama'a baki ɗaya. Ta hanya ta farko kenan. Ɓangaren sisters. Ɓangaren sisters. Ɓangaren sisters. Tambaya ta ita za ta zama ta ƙarshe ko?
Suna da yawa, akwai daga ta 22 zuwa ta 27, ki zaɓi ɗaya ki. Tambaya ta 27. Wace hikima ce a bayyane a Gadir? Wace hikima ce a bayyane a Gadir, a cikin Gadir wace hikima ce a bayyane? Ta ƙara zaɓo wata?
Hikimar da ke cikin Gadir shine, ya zan ce? Hikimar da ke cikin Gadir shine saƙon ya je ma al'umma gaba ɗaya, saboda hajjin bankwana ne, sakamakon akwai tattaron mutane da yawa a gurin.
Next wadda za ta ba da ansa. Babu ko ga wata nan za ta zo.
Hikima ita ce Annabi ya naɗa wanda ya fi cancanta a cikin al'umma.
Ansa ita ce hikimar da ke ciki kare musulunci daga rikici. To insha Allah kusan wannan
Bonus tambaya da ya
kusan wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan kacici kacici a madadin dandalin manyan ɗaliban Fudiya na yankin Katsina. Insha Allah muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya Na'am, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, insha Allah ta'ala za mu maida abun magana ga Malam Abdullahi mai shirya da kulawa domin ya ci gaba gabatar da su malam insha Allah ta'ala. Akramukallahu. Za mu maida magana ga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Muna taya ‘yan uwa murna da farin ciki da wato wannan munasaba mai tarin albarka wadda take babban idi daga cikin iduna, wanda idin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya nasabta wasiyinsa Imam Ali alaihi salam. Kamar yadda ya gabata, ranar Lahadi ne ya kamata a ce an gabatar da shi wannan taro na kai wannan murna ɗin, amma da yake a wannan rana a Abuja jagoran Musa da Ibrahim da Zakzaky a Fizahullah, a wannan rana ana gabatar da shi irin wannan taro ɗin, to sai zama mu nan don lokacin da irin wannan ya kama su sai suna gabatar da wani wato munasaba wadda ta yi muɗabaka wato ta irin haka, to za mu bar namu sai wani lokaci. To insha Allah shine muka haɗu wannan ranan domin gabatar da wannan munasaba ta wato murnar mu da ita wannan wato wasici da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya nasabta ɗan uwansa kuma wasiyinsa. Ana kuma bayan nan muna kuma jajanta ma juna da kuma taya juna murna akan abin da ke faruwa na wato Wato kafiran duniya waɗanda suka kai ma jamhuriyar musulunci ta Iran hari. To amma abin da ke gwadawa kuma yadda shi danja take nunawa cewa akwai gagarumar nasara. Da haka ta wannan janibi muna taya murna juna da murna da kuma neman addu'o'i ga 'yan uwa, ga ita musamman Sayyid Khamenei da kuma ita Iran da kuma mujahidai waɗanda suke gwagwarmaya tabbatar da wato kare addinin musulunci. Don haka ma ofishin Sayyid ya saki addu'o'i wanda ya kamata 'yan uwa su riƙa yi. Insha Allah idan aka diba site daban-daban na ofishin Sayyid, insha Allah za a ga addu'o'in waɗanda ya kamata kowane ɗan uwa ya zage damtse a dage a yi da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba musulmi da musulunci nasara. Allah ta'ala ya ƙasƙantar da kafirai da kafirci. To insha Allah ba tare da mun tsawaita ba, za mu mai da abin magana ga malamin Malam Yakubu Yahaya. Insha Allah malam tafaddal mashakuran, salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna taya junanmu murna a irin wannan munasaba mai albarka, munasaban Idul Ghadir, wanda ya kamata a ce tun ranar 18, kamar yadda ya tabbata littattafai na addinin musulunci cewa a wannan rana ne na ta 18 ga wata na wannan wata na Zulhijja, shekara ta 10 kenan, Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ayyana khalifa wasi wanda ya fara assasa samar da shi tun a Makka. Mun sani cewa wata rana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, lokacin da Allah ta'ala ya saukar masa da wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi makusantanka, ya musu wa'azi. Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tara danginsa, duk wani makusanci da duk wani babba, ya musu walima don ya isa musu da wannan sako. To amma sai aka samu wato ainihin wani gaggawan yin magana, ko kuma idai ya fahimci me ake so a yi, sai wani gobe. Ya fahimci me ake so a yi, saboda haka sai ya ɓata taron. Kamun manzo Allah ya magana sai shi ya zumbure magana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya jinkirta wannan isar da sako, sai ce sake shirya wata walima. Ya ka sake shirya wata walima ta ban mamaki, tun da yake cikinsu akwai cikin wanda aka gayyata ɗan walima, akwai wanda yake shanye ɗan ƙaramin tulu na ruwa, kuma idan ɗan ƙaramin ɗan akuya an gashi ma zai cinye. Amma sai aka yi da Nama takaitacce, kaman ana maganan kaman karfata, wato kaman kafa kenan na akuya, da kuma mudu kaɗan na gari aka san'anta ya zama abinci, kuma kowa ya ci ya bar shi a wajen. Ba duk wanda ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa, sai a duba bisa madurgujin sai a ga sawun hannunsa kawai. Mutum sai tunda suna da irin wannan taƙalidi nasu sai suka ɗauka ai sihiri ne. Saboda haka sai shi mai ɓata taro sai ya ce ya sihirce wannan mutum, ya sihirce. To da aka sake maimaita waliman, sai mutane suka haɗu kuma suka sake haɗuwa aka yi walima. Ba Allah kamun wannan mutum ya magana ta manzo Allah ya miƙe ya yi magana yana cewa na zo muku da alkhairai na duniya da na lahira. Wane ne zai taimaka mani akan isar da wannan saƙo ɗin, ya zama shine khalifa ta, shine waziri na, waziri na khalifa ta? Wato waziri shine na hannun dama, an lura, mai taimakawa. Sannan kuma ya zama shine khalifa ta bayan bani nan, shi zai kula da komai nawa, hatta saƙon shi zai kula. Sai Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, shekaru 7 8, ya miƙe tsaye ya ce ni ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce ya zau. Sai sake maimaita wannan magana, sai shi sake miƙe, sai sake maimaita, sai shi kaɗai sake miƙe. Manzo Allah ya da aminci ya dafa kafaɗansa ya ce wannan shine waziri na, shine khalifa ta, ku saurare shi ku bi shi, ku saurare shi ku bi shi. Wannan kuma gaskiya bai saba ma hatta hankali, ballantana nassi na shari'a. Manzon Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk abin manzon Allah zai da umarnin Allah yake, sai an ce masa yake yi. Saboda haka a hankalce ma bai saba ma hankali. Duk wani mutum wanda yake jigo a cikin al'umma ko gwarzo a cikin al'umma ko mai ƙoƙarin cetar da al'umma, to ba mamaki a ce yana da wani wanda in baya nan zai mai gurbinsa a wurin tafiyar. Wannan shi yasa ma dauloli da yawa suka daɗe, shi yasa dauloli da yawa, shi yasa Daular Farisa ta daɗe, saboda in wannan ya tafi wannan yana biye masa baya, in wannan ya tafi wannan yana biye masa baya, in wannan ya tafi wannan yana biye masa baya. Haka kuma daulolin Rum su ma sun daɗe, saboda akwai wannan in ya tafi wannan na nan, wannan ya tafi wannan yana nan. A musulunci ba a san wani abu sunansa magajin gari ba. Wannan Mu'awiya ne ya fara. Mu'awiya zo da magajin gari saboda ya sa ɗansa ya zama shi ne mai gadon gari. To amma ya samu karɓuwa cikin al'ummar musulmi, sai zama na masarautu da aka yi na al'ummar musulmi a duk faɗin duniya. Ba nan kawai, duk faɗin duniya kowane gari akwai wanda ake ce ma waliyul ahad. Yanzu ba Saudiya shi ke mulki, waliyul ahad, mai jiran gado ma'ana. Ko ina akwai mai jiran gado, ɗan tsatso ko ɗan ɗan uwa ko wani abu mai kama da kaman Oman, lokacin da sarki Qabus ya zai wafati, sai ya naɗa Haitham ɗan ɗan uwansa, da yake shi bai haihu, sai ya sa ɗan ɗan uwansa. Amma wato abin da ke lura da ba wanda ke ganin wannan a matsayin bambara kwai ko bai dace ba ko bai daidai ba, ba wanda ke ganin haka. Na gidan manzon Allah ne kawai bambara kwai ko bai dace ba a wurin mutane. A wurin al'ummar musulmi suna ganin na annabi bambara kwai ko bai dace. Amma da ya naɗa sarki Qabus, ya naɗa sarki Haitham, wanda yanzu haka shi ke sarauta, ba wanda ya ce dan me, an ta ma turo murna ne. An lura ai. Haka sarki sha bayan wannan shashashaccen sarkin Farisan nan, shi ma gado ya yi wurin mahaifinsa. Haka kuma suka yi ta gadin gadin sama da shekara 1000 ana gadin gadin, ba wanda yake ganin ba daidai ba ne. To amma zamani yanzu ya zo da wani sabon salo na abin da suke ce ma demokuraɗiyya, Wanda ake rubuta, wanda kowa na da ‘yancin ya yi mulki in ya cancanta, ya cika sharuɗa, yana da ikon ya yi mulki, ya zama shine za a saurara, shine za a bi, shine kuma mai wuƙa da nama. Saboda haka shi ma ba su gafala ko suka manta da wannan ɓangaren ba, sai zamana suna da wani tsari wanda za a ce idan shugaba ƙasa baya nan, to ga mataimakinsa, ko ka ce ga halifansa. In shugaban ƙasa baya nan, ga halifansa. Waye halifansa? Mataimakinsa. Wannan duk duniya haka nan ne, ba wani ba karkace banda ƙasa kaza. Duk duniya in shugaba baya nan akwai a rubuce haka yake, ba ma haka ne da har hawa uku ma, har hawa uku. Kamar America suna da wani abu da ake ce ma USA 1, USA 2, USA 3. Wato America number 1 shine shugaban ƙasa, number 2 mataimakin shugaban ƙasa, ina jin sai ko sakataren tsaro ne ko wani abu mai kama da haka. Cikin sakatarori akwai wanda yake shi kuma number 3. Wannan a constitution ya tabbata a garuruwa da ake da suna al'umma, kowane gari akwai sarkin gari, akwai kuma mai jiran gari, shi ake cin magajin gari. Automatically tun sarki na nan an san cewa wa zai gaje shi, bai taɓa zama abun damuwa ba. Na annabi ne kawai abun bambara kwai. Haka kuma a zamanance ma in ka duba za ka ga cewa kamar jam'iyyun siyasa, ba na nan ƙasa ba, na duk duniya. Jam'iyyar siyasa ta yi taro ta naɗa wane kaza a matsayin shine babban sakataranta ko shine shugabanta. Mutane sai su karɓa, amma a ta murna da bukukuwa. Nan ma haka nan jam'iyya kaza ta zaɓi wane shine ɗan takararta, ko ta naɗa wane shine shugaban jam'iyya, wane mataimaki, wane kaza, wane kaza. Duk mutane ba su da matsala da wannan, ba su da matsala da wannan. Ko ba lura ba, kamar mu nan a nan masarautar Katsina ta shahara da wani abu, wato tun da daɗewa sarki bai kashe gida. Saboda haka idan ya kuna gani bai faɗa, idan hakimi ya rasu, to sai a ɗauko ɗan gidan a mai gurbin sa da shi, ba a ɗauko bare ko a ɗauko wani daban. Kamar nan masarautar suna da wannan al'ada ne, ba a kashe gida in ba wani laifi ba ko wani dalili, to ba a kashe gidan. Akan ƙoƙari a rayar da gidan ne, sai a ɗauko ɗan gidan sai a bashi. Ana ganin kuma abu ne mai kyau saboda yana maganin matsaloli da rigingimu. To duk abin da nake so in nuna mana nan shine cewa duk wannan bai zama matsala ko abun tunani ba. Wannan kaga a duniyance kenan, a rayuwa ta duniya. Idan muka koma a rayuwar lahira, muka kalli abin ta fuskacin al'amarin lahira, za mu ga cewa lahiran mutum ta ta'allaka ne da yarda da abin da manzon Allah ya yi a madadin Allah ta'ala. An lura? Shaiɗan, la'anatullahi alaihi, wanda tun kamun Adamu yana nan, ko ma shi ne limamin mala'iku, ya yi limanci na shekara sama da 60,000, yana ba da sallah ana bin shi, mala'iku na bin shi sallah. Kuma masanin Allah ne, shaiɗan arifi ne. Saboda haka ma in zai yi rantsuwa da Allah yake rantsuwa, ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Sannan kuma ya san alƙiyama, kuma dama imani da Allah da ranan alƙiyama su ne jigajigai a cikin tauhidi. Imani da Allah da ranar lahira. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir ko falyakrim dayfahu, ko na mai kama da haka. Sau imani da ranar lahira, imani da Allah da ranar lahira. Saboda haka shedan mumini ne, ya san lahira, sai ce an birni ila yaumi yub'athun, ka saurara mana har ranar da za a tashi mutane sannan ka hukunta ni. Sai ce kaka ila minal munzari, an saurara maka din. Nan kuma ya ce da girmanka, fa bi izzatika, na rantse da girmanka, la ubuyannahum ajma'in, duk sai na halakar da 'ya'yan Adamu baki ɗaya.
To kaga tauhidi ya samu, tauhidi ya samu, imani ya samu, imani da Allah ya samu, tauhidi ya samu, imani da Allah da ranar lahira sun samu. Me shaiɗan ya rasa ya fada cikin matsala shine Allah yana da wani waliyi sunansa Adamu. Wannan waliyin Allah ne, sunansa Adamu alaihi salam. Saboda haka aka ce to kai shaiɗan, tun daga mala'iku sun bi umarnin Allah, sun yi sujuda ga Adamu ta girmamawa a matsayinsa na waliyin Allah da bin umarnin Allah, kai ma ka yi. Sai ce ni an khairun minhu, ni na fi shi, khalaqati min narin wa khalaqtahu min tin, ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da yunƙu ka halicce shi. Wannan inkarin walicin waliyin Allah shi mai da shaitan tsinanni. Shaitan bai yadda Adamu waliyin Allah ba ne, bai yadda khalifan Allah ba ne a doron ƙasa, bai yadda khalifan Allah ba ne. Saboda haka sai Allah ya mai da shi tsinanne. In ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a rubuta maka lada rakata, kowane harafi ma lada 10. Allah ta'ala ke cewa abin nan, fasta'id billahi minash shaitan, fa idza qara'ta ne ko fa fasta'id billah, ka nemi tsari daga minash shaitanir rajim, ko kuma a'udhu billahi min hamazati shayatin wa a'udhu billahi yahdurun. Duk neman tsari daga shaitan saboda sharrinsa. Me yasa ya zama shiriri? Me yasa ya zama mugu? Inkarin wilaya. To ga wani waliyin Allah da Allah ya zaba, manzon Allah ya ayyana shi a madadin Allah ta'ala cewa shine khalifan musulmi bayan bayan. Ga musulmi na shafa ƙiya, ga musulmi na taraddudi, ga musulmi na shakku. Yaya? A'a, ba ni ba hukunta kowa ba, kowa shi ne hukunta kansa. Dan kar a ji hukunci, ba a jin hukunci baki da. Kowa ya hukunta kansa. Ga shedan ya yi inkarin waliyin waliyin Allah, ga musulmi na inkarin wulayar manzon Allah. Ga yadda shedan ya zama, to su kuma al'ummar musulmi ba. A'a. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Sau da yawa mutane sun ɗauka idan aka haɗu a irin wannan munasaba ana magana akan Amirul Mu'minin Ali da ‘ya'yansa, sun ɗauka kamar wata ɗa'ifa ce, wata ƙungiya ce, wasu mutane ne da ake ce ma ‘yan Shi'a, su ne masoya gidan Annabi, su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidansa. Saboda haka su ne wasu mutane masu tunani daban, masu fahimta daban, waɗanda suka zama bare, suka zama daban da sauran al'umma. To jama'a, ba yawa ba ne gaskiya. Idan da yawa ne gaskiya, da mutum zai lura ce to ai su ɗan shi'an su ƙwara nawa ne. Idan da yawa ne gaskiya, to da kiristoci sun fi mu gaskiya, don sun fi mu yawa. Da musulmi da kirista wanda suka fi yawa a duniya? Kirista sun fi yawa. Kai ba ma wannan ba, da mutanen ƙungiya, mutanen Buda, wannan masu bautan shanu ɗin nan na Indiya, lallai sun fi mu yawa, sun fi musulmi yawa. To kaga da yawa ne alamar gaskiya, da su suka fi gaskiya. Sai kuma mu ce to ai mu tun da muka tashi iyaye da kakanni haka muka samu ana mu ba mu san wannan magana da kake kuma mu iyayenmu da kakanninmu haka muka tashi muka samu. Daɗewa akan ba daidai bai maida shi daidai. Yanzu idan barawo ya saci mota, yaushe za ta zama tasa? Yaushe za a wayi gari nan da shekara 10 a ce ai ta zama motarsa? Kullum aka ce za a ce mene? Motarsa. Kuma in ba ta za a ce barawon mota. Ka gani. Daɗewa akan ba daidai ba bai maida shi daidai. Yace to mu san wannan abun ba. Kasanto baka sani ba, ba yana nufin ba haka ba ne. Kai ne baka sani ba. Baka da uzuri, baka da hujja. Sai dai kai amfani da baiwar da Allah ya maka wanda ita zai hukunta, shine hankali.
Kai bincike ka tabbatar da da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Saboda mene? Tana iya yiwuwa gobe alkiyama in an tashi ta wani ce ma wani bawan Allah, wani kamar ayatul lahi suke magana da shi, sai ke ce mishi, kai ka nace ma mutane ka ce akwai Allah. Sai mutum wai ya yarda shi bai yarda akwai Allah. Kai ka ce wai ka nace sai an yarda akwai Allah. Kamar ma imami ne ma ba ayatul lahi imami ne. Kai sai ka nace sai ka yarda akwai Allah. To idan muka je lahira sai aka gaba Allah kuma fa. Kaga ka kaura mu mutane sun wahala su je kuma ba natija. Sai ya ce mashi to in aka je lahiran kuma aka ga akwai Allah ya za ka yi? Ya shiru ko ba hitar da ka ba. Idan mutum na ganin abin da annabi ya yi bai tabbata a wurin shi haka nan ba ne, yana ganin gaskiya shi dai ba haka malaman su gaya masa ba, mutanen garin su ba haka suke ba. In aka je lahira sai ya tabbata haka manzon Allah ya za ka yi? Ko? Idan aka je lahira ɗin sai aka tabbatar da cewa ai abin da manzon Allah ne haka yake, can inda yaƙini yake, sai ka samu yaƙini haka manzon Allah yake haka kuma aka. To ya za ka yi? Ya mutum zai kenan? Ina tambaya jama'a, ya mutum zai yi? Sai a bashi dama ya zo ya gyara? To idan kuma aka sanya sharaɗin yarda ko sharaɗin samun matsayi ko ɗaukaka a gobe kiyama da yarda da wannan abin da manzon Allah ya yi, aka sa wannan sharaɗi, aka sa za a samu matsayi kaza, za a samu abu kaza in an yi wannan, sai aka je mutum bai da shi, to yana da matsayi? Wannan shine a hankalci. To wani maganan kuma na hankali har wayo, shi na sha faɗa amma bari maimaita saboda wasu yau za su fara ji. Kowa ya sani, kowa ya sani, ba wanda bai sani, musamman mu nan inda muke rayuwa da irin wannan nau'in al'adu din. Daga sarki sai fadawan sarki sai 'ya'yan sarki. Haka ne? A wanda yadda haka ne zai na ga hannunsa. To daga Shehu, ko ce daga shehi sai muridai sai 'ya'yan Shehu. Ba haka ba ne? Yaya ne to? Daga Alhaji sai barori da 'yan dako sannan sai 'ya'yan Alhaji. Ba haka ba ne? To. To amma ya zama gidan annabi daga annabi, mu a wurinmu daga annabi sai 'ya'yan annabi sai almajiran annabi. Haka ne? To amma me yasa ya zama akasi? Me yasa aka ce haka ne yake zama matsala, yake zama bambara kwai, mutum ya kasa gane? Kun san akwai wasu mutane da suke ganin almajiran annabin nan fa suna gaba da 'ya'yan annabi. Kun san wannan magana haka ne? Kuma ma kamar masu wannan tunanin ko ra'ayin su suka fi yawa. Masu ganin cewa daga annabi sai almajiran annabi sannan 'ya'yan annabi. Kuma ma wa'annan su ne suka yi amfani da dama da suka samu suka kashe 'ya'yan annabi, suka tarwatsa 'ya'yan annabi, kai suka yi ma sanadiyyar shahadan Amirul Mu'minin Ali, suka kashe Hassan da Husaini, suka kashe jikokin baki ɗaya a Karbala, suka daddatsa kawukansu. Saboda me? Saboda suna ganin cewa daga annabi sai almajiran annabi sannan 'ya'yan annabi, 'ya'yan annabi ma ba bakin komai suke. Wannan shine ma'anan wilaya. A cikin ruwayoyi ya tabbata cewa la yajuzu ahadun sirata illa bi jawazin min amirul mu'minin. Ba wanda zai tsallake sirati sai da me? Sai da shaida daga amirul mu'minin. Saboda mishe mazala ce aliyun qasimul jannati wan nar. Ali shi zai raba yan aljanna da yan wuta.
صلوات على محمد وآل محمد.
Wani wuri ke cewa da wasu jama'an nasu ala hubbi Ali da ma khalaqa Allahu nar. Da duk mutane za su yi ittifaqi su yarda da Ali, da Allah bai buƙata ya halicci wuta. To wa zai sa ci? Ba wanda zai sa ci. Ba wanda zai sa ci. Wannan sahihan hadisai da suka zo daga makarantar musulunci ko in ce makarantun musulunci daban-daban. Wato ma'ana ko kai kana wata ɗariƙa ko kana wata mazhaba ko kana da wata fahimta, wannan makarantar ta tabbatar da abin da muke bari. Don ke cewa da za a kawar da duk littattafan shi'a, duk baki ɗayan littattafan shi'a duk a kwashe su ko ma a jefa teku. To za a sake dawo da wannan fahimta ta gidan manzon Allah a cikin littattafan Ahlus sunna baki ɗaya. Mutane ma da yawa ga littattafan Ahlus sunna suke gane, suke karanta sai su gane. Sai abin da mutane suke kyama shine a alamta su da shi'a, aka ce masa shi'a. Aka ce kai an ce kana son Ali, kana son Sayyida Fatima salamu alaiha, kana son Al-Hasan wal Hussein, kana son jikokin manzon Allah. To a wurin mutane sunan ka dan shi'a. In kuma ka zama shi dan shi'a sunan ka mambudi. An san mambudi? Mambudi shine mara gata, mara galihu. Haka nan a cikin gari yani mambudi. Kamar wanda aka haifa aka yada shi. Mambudi ke. An haife shi ba a san bawan ya aka yi ba, an yada shi ko. To haka mutane suke kallo, amma wannan tunanin su ne. Saboda abu ne wanda aka riƙe shi sama da shekara 1000 ana dasa ma mutane. Aka rubuta cikin littafi, littafi kuma na daraja a idanun mutane. Littattafai na da daraja. Saboda haka a wannan in dawo da mu baya, bayan na ɗan mana shimfiɗa. A wannan rana ta 18 ga wata wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dawo daga aikin hajji. Dama kamun ya tafi aikin hajjin akwai abubuwa wayanda ake buƙata a san matsayinsu. Manzo Allah ya bayanin tauhidi, ya bayanin sallah, ya bayanin azumi, ya bayanin zakka, ya bayanin maƙwabtaka da duk wani abu ake buƙata manzo Allah ya yi bayani. Amma ana so a san cewa in baya nan sai wa za a yi. Sannan kuma ya ake aikin hajji, ya ake mata a aikin hajji. Tunda su abin da suka sani irin hajjin da aka gada na gargajiya shi ake yi, wanda ake dawafi tsirara, ana tafi, ana shewa, labbaika la sharika laka illa sharika huwa lak. Shi ne abin tarbiyyar su ke. Saboda haka ana son mutane suna su ga aikin hajji. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa aka shiga cewa manzo Allah zai je aikin hajji bana, muna buƙatar wanda yake da iko ya halarta. Ko haka abin da aka yi ne kenan. Mutane dubun dubatan wancan lokacin, wasu na magana 80,000, ana magana 70,000, ana magana 100,000, 120,000, haka dai. Saboda mutane tafiyar ƙasa ake, wayannan sun fito daga nan, wancan sun fito daga nan, ana cikin tafiya sai ga mutum 20 sun taho, ana cikin tafiya can mutane 50 sun taho, can ana tafiya mutum 5 sun taho, haka ake lissafawa wannan da wannan haka. To mu ce 100,000 da wani abu su suka je suka yi aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan shekara. Ya gwada musu hajji, yana cewa khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajjin ku a wajena. Kuma suka koya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kuma shine hajjin manzon Allah na farko, shine kuma hajjin sa na ƙarshe. An lura shine hajjin sa na farko, shine hajjin sa na ƙarshe. Allah sallallahu alaihi wa sallama tun a haifi Mina, Haif, Masjidul Haif, babban masallaci ne katafare, dubban mutane ke ɗauka. A nan Mina yake, wanda in manzo Allah ya je sallallahu alaihi wa sallam ya je jifa, sai dawo nan ya sansani. Idan ya sake zuwa ya jifa, sai sake dawo nan ya sansani. Ana magana cewa wuri ne da annabawa suka yi sallah a wajen, wuri ne da wuri ke da daraja. Saboda in maka ta fara masallaci ne, bai shi da cewa qalilai ya unja bil muhassab wanzila wala tabgiya an haifihi mutafawwit.
Haifihi, haifu mina, akan ce haifu mina ko? Eh, haifi din ai masallaci ne, masallaci ne ka tafa ne. Za ka iske mutane cincirin a wajen. Saboda nan manzo Allah yake sansani. To nan ne Jibril ya iske shi ya same shi alaihi salam ya ce masa Allah ya umarce ka ka ayyana wanda yake khalifanka bayan baka. Bayan baka nan ka ayyana wanda yake khalifa. Manzo Allah ya shiru, manzo Allah baya saba wa Allah. Amma yana tunanin al'umma cewa kar fa su koma baya. Saboda jin wannan magana zai iya sa wasu su koma baya, saboda abin da ba sama sama ne ga wasu abin sama sama ne. Don aka ce Ali shi ne jagora bayan manzon Allah, lalle wasu za su koma baya. Ya ce ko za a nema mana uzuri, ba ka ƙara gaba, aka gama aikin hajji aka kama hanya za a koma gida, ana tafiya ana tafiya, nan ma sai ga Jibril alayhi salam ya zo ya ce ai gashi gashi, ya ce ko za a nema mana uzuri, ko zan sau biyu kenan. Na uku da aka je marabar hanya a Gadir ko wuri ne, sunan wuri ne. Gadir kuma yana nufin rafi ko tafki, tafkin da ke Khum, Ghadir Khumm. Wurin na nan, yana nan har yanzu. Ni alhamdulillah mun yi ihrami tare da malam a wurin. Saboda haka ba a cewa ni ba za a ce mani ruwa ya shanye wajen ba.
على محمد وآل محمد.
Katafaren masallaci, katafariyar kasuwa a wajen. Wurin muka sai wannan ɗan abin da ake kwagiri ke kyau, da wurin na sai kwagiri. Kuma muka sai kwagiri. Muka yi wanka, muka yi ihrami, muka shigo Maka. A Gadir Khum. Me ya sanya aka ce ruwa ya shanye shi? Saboda kada ya tada tashin tashina. Masu bi ta wajen in za su tambaya ce annan ne Gadir Khum, na aka yi wannan waƙa, no, ya aka yi aika kunji kunji ko sai aka ce a ruwa ya shanye, sai aka ɗauke hanya. Sai aka maida ta wani wuri. Aka ce ma ana iya ihrami ko kana cikin sararin samaniya ma aka gudu dole sai kai ihrami. Ko kai ihrami daga Jidda. Ai hadin. Wannan wata magana ce ta fiqhu, abu fuqaha da wannan magana. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan Jibril ya tsaida shi tare da wannan taron jama'a. Yasa aka share ƙarƙashin wasu itace, aka jauhat itace, aka share wurin, aka zo da aroki. An san aroki? Wa san aroki? Yawwa mana ya kai ka sani. Siddin raƙumi. Siddin raƙumi. To aka zo da su da ya jam'iya za a ce arokai da rokai. Aka zo da su aka tuna aka tuna aka sa ɗan kyalle aka yi kamar matattakala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hau, sannan ya gayyaci Amirul Mu'minin alaihi salam, shi ma ya hau wajen, ya kama hannunsa ya ɗaga, ya ce man kuntu ana maulahu fa hadha aliyyun maulahu, Allahu wali man walahu, adi man adahu, wa man nasarahu wa khadul man khadal. Wannan shine abin da ya tabbata. Musulmi sun ji sun gani, ba ɗaya ba ba biyu ba. Akwai wani wanda ya ce shi da Amirul Mu'minin ya tara su a Rahaba, ya ce wanda ya san manzon Allah ya daga hannuna ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu, ya faɗa lillahi wa rasuli. Wanda ya ce ni ina na akai, wanda ya ce ni ina wanda ya ce ni dai na mance. Sai manzon Allah, sai Amirul Mu'minin ya ce Allah ta'ala in ƙarya yake ka gwada aya, sai tashi da kuturta. Mai tashi ba sai kuturu.
محمد وآل محمد.
Kun san bayan aka fara kin gaskiya ba ko? To shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya daga hannun Amir Mu'minin ya shailanta ma mutane cewa da umarnin Allah da izinin Allah ya ayyana man kuntu maula fa hada aliyun maula. Ana cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim.
Manzo Allah shine ya fi cancanta aula. Wannan wali, wannan walitakan ita ce manzo Allah ya ɗauko ya rataya ma Ali. Wanda ya san ni maulansa ne bisa ga wannan aya, to yanzu da fahaza aliyun maulahu. An lura? Da nassin aya ta Alƙur'ani. Sannan manzo Allah ya yi addu'a, Allah ka goyi bayan wanda ya goyi bayansa, ka watsar da lamarin wanda ya watsar da lamarinsa. Abinda kuma muke gani kenan waƙi'a. Waƙi'ul amr abinda muke gani kenan. Ba zan so in shiga wannan janibin, bari zan dawo kansa. Cewa waƙi'ul amr abinda yake nuna mana, abinda yake nuna mana kenan. Akwai wanda suke cewa da manzo Allah ya ce al'a'immatu min ba'di 12, limamai bayana 12. A cikin ruwayan Muslim ne nake tsammani ya ce la yazalu hadha din azizan ma walihu 12 amira. Addini ba zai wuce ba yana buwayayye gagararre ma dama an samu shugabanni guda 12 sun jagorance su. Guda 12 da manzo Allah ya nasarta su. Ya bayyana cewa Amirul Mu'minin Ali, sai ɗansa Imamu Hassan, sai ɗansa guda Imamu Husaini, sannan Imamu Zainul Abidin, sannan ka hau sama har ka je Imamu Ali salamullahi alaihi, wanda shine na ƙarshe kuma zamaninsa ne, lokacinsa ne, shine imami na ƙarshe. Wayannan dukkansu in banda Amirul Mu'minin alaihi salam, duk shi miji ne, amma dukkansu ‘ya'yan Fatima. Wanda ce kulluhum min wuldi Fatima, dukkan su ‘ya'yan Fatima. Wani wuri yake cewa kulluhum min Quraish, dukkan su Quraishawa ne. Wani ce kulluhum min Bani Hashim, saboda ya fito da abin ƙarara ta inda ba wani wanda zai laɓe da wata shubuha ya kawo rigima. Kulluhum min Quraish, dukkan su Quraishawa ne. Ko ba lura ba, da Amirul Mu'minina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wayanda suka biyo bayan manzon Allah da sunan halifofi, dukkan su Qurayshawa ne. Sai manzon Allah ya takaita abin sai ya ce kulluhum min Bani Hashim, dukkan su Hashimawa ne. Nan wurin kowa ya fita, duk kowa ya fita daga manzon Allah sai Ali sai ayansa. Kowa an fidda shi kuma ba sauran kowa. Ku gaya mani wayanda suka gaji kujerar manzon Allah wane ne ba Hashimi? Shi annabi ya ce wanda za su gaje shi ‘ya'yan Hashimawa ne. Sannan kuma ya ce wani wuri ya ce dukkan su ‘ya'yan Fatima ne. Ku gaya man cikin wanda suka gaji kujerar manzon Allah wane ne dan Fatima? Amma tun daga Imam Hassan da Hussein alaihi wasalam har zuwa Imam Mahdi ‘ya'yan Fatima sunan su. Duk cikin su ‘ya'yan Fatima. Saboda kuma Allah ya gaskiya. Ya ce to sai wasu sai mutum ya ce to ai kai abin da kake faɗa ai shi amma ga ta nan kala kala, ga Nusairiya nan, ga Alawiya nan, ga Gurabiya nan, ga kaza ga kaza ga kaza, ai ta kawo matsaltsalu. Sun ci haka gaske ne abin da kake faɗa. Lalle akwai bambance bambance na fahimta. Dama duk lokacin da mai saƙo ya zo da saƙo in ya kau to za a samu kowane almajiri zai bayyana fahimtarsa. Haka ya faru ga Annabi Isa alaihi salam, almajiransa suka kasu daban-daban, shi yasa ake da Bible daban-daban. Saboda akwai na Luka, akwai na Yohana, akwai na Bulus, akwai na duk almajiransa ne, kowa abin da ya fahimta shi zai karantar kuma shi za a rubuta. Haka ya faru ga Annabi Musa alaihi salam, akwai na Uzairu, akwai na a tauran ya Aqiba, akwai ga sunan daban, amma sun kirkiro wani abu da sun ce Talmud. Musulunci bai tsira daga wannan ba. Bayan tafiyar manzo Allah, almajiran manzo Allah sun samu kowa da irin fahimtarsa. Kowa da irin fahimtarsa. Kuma wannan shi ya haifar da irin wannan. Aka samu wannan shi'a kaza, wannan shi'a kaza, wannan shi'a kaza. Amma wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 12 imaman, a cikin shi'o'in nan baki ɗaya da kake zanawa ko kake magana a kansu, wacce ce ta wanzu?
Wacce ce take biyan buƙata ta manzan Allah da muradin manzan Allah? Imamiyya isna ashariya. Annabi ya yi gaskiya.
صلوات على محمد وآل محمد.
Na manzan Allah ya wanzu. Wannan dai da manzan Allah ya yi ta nanatawa, isna ashara imama, isna ashara imama, su suka wanzu. Sauran yanzu ba sa nan, in ma akwai su ba labarin su, ba littattafan su, ba jagororin su, ba koman su. Saboda haka in za a karɓi gaskiya ga gaskiya, in ma mutum yana da ra'ayi kuma je ga ra'ayinsa, zai ra'ayinsa. Ala ayi hal, kowa na da abin da Allah zai ba shi, da mai ra'ayin daidai da mai akasi, kowa na da abin da Allah zai ba shi. Allah mawadaci ne ba da mai zagon ƙasa da mai gini da mai rusa gida da mai sa foundation ya gina, ana biyan su ko ba a biya? Mai rusa gida ya baja nan wurin ya maida shi fili, ana biyan su ko ba a biyan sa? Mai ginawa da foundation ya ɗaga kuma ana biyan su ko ba a biyan sa? Saboda haka da mai rusawa da mai ginawa duk Allah na rabin da rusa. Sai dai mutum ya duba ya ga me ya kamata ya rusa, ya kamata ya taimaka a rusa ko a gina. Wannan ya rage ga mutum. La ikraha fi din. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shelanta amirul mu'minin. Daga nan wasu ma suka fara gunaguni gaskiya. Bayan kuma sun yi mubaya'a. Saboda manzo Allah kwanan sa uku a wajen. Ba mu da lokaci isasshe irin na da wanda za mu karanta hudubar Gadir din. Akwai hudubar da manzo Allah ya Gadir cikin littattafan musulmi, Kitabul Wilaya na Tabari da sauran littattafai da suka rawaito, wanda su ba na shi'a ba ne, na sunna ne, amma sun rawaito abin da shi'an suka ce haka su ma suka haka aka yi. Kitabul Wilaya. Hudubar tana da tsawon gaske. Ina jin kaman 2015 ne muka yi, 2015 ne ko 2014 ne muka wanda muka yi kwana uku muna karatu. Muka yi da la'asar, muka yi da dare, gobe muka yi da la'asar, muka yi da dare, gobe muka yi da haka, kwana uku je. Ina jin ana samu a wurin Rayyan ko wurin Rayyan ko da wasu dai suna da shi yanzu. Wannan mutum ya kamata ya samu, saboda gaskiya ba mu sake samun dama irin wannan wanda za a yi faifaye komai. Gaskiya an ɗan faifaye daidai gwargwado, daidai gwargwado. Daga nan ne sai waƙe a tarwatsa da mu, sai mu ƙara samun lokaci ba. To yana da kyau sai mutum sai ya nazari, ya gani abin da ake ce wannan gaskiya ne ko ba gaskiya. Bayan manzo Allah ya naɗa an yi mubaya'a, kowa manzo Allah ce safiru ne, eh hanni uni, ku mun munna, ku mun musafa, suna musafa. Manzo Allah ce fa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Duk wanda aka gaisa ce wanda ya warware ya warware dan kansa, wanda ya warware ya yi ma kansa. Haka aka yi mubaya'an nan. Mata da aka tafi tare da su, aka samu wani kaman kwantena, kamar mu ce bokiti ko ƙwarya ko wani abu mai kama da haka. Aka sa za'afaran. Za'afaran ya kama da furen ɗoruwa. Kun san ɗoruwa wannan wanda ta cikin wannan ta gona? Tana da fure wani mai tuntu ko? To kamar haka za'afaran yake an ciro shi. Nafsu shi za ka gani. In ba an ma gwada maka ba ka gane bambanci. Amma shi kamshi gare shi. Aka zuba cikin ruwa. Aka kai ma mata a tantin su. Kowace ta tsoma hannun, kowace ta tsoma hannun. Aka gama aka kama abin ne tsoma hannunsa, ma'ana sun yi mubaya'a ya karɓa. Amma su maza haɗa hannu ake, amma su mata sai aka yi wannan tsoma hannu a cikin ruwa ɗin. Mubaya'a ta tabbata, sai ga wani ya zaburo da doki, ana ce mashi ko Harisul Fihri, ya zaburo da dokinsa ya zo tsaya ya ce ya wani, kira manzo Allah da suna gatsau. Ya wani, ka ce mana Allah ya aiko ka, ya ce haka ne. Kuma ka ce ya ce mu imani, ya ce haka ne. Ya ce kuma ka ce mu yi sallah, mun yi. Ka ce mu yi zakka, mun yi. Ka ce mu yi kaza, duk ya zazzana. Sannan kuma yanzu bai ishe ka ba sai ka samu ɗan ɗan uwanka kuma sai ka sa shi ka zama shine halifan ka, wato addinin komai naka ne kenan. Kuma Allah ne ya sa ka.
Manzo Allah ya ce wallahi Allah ne sa, ba ra'ayina ba, Allah ya umarni. Sai ya kama hanya ya tafi, ce ya Allah ta'ala, in kana hada min huwa al-haqq min indaka fa amtar ala hijarati, in gaskiya ne kai mana ruwan duwatsu. Kamun ya kai wurin taguwansa da shi da taguwan du'ar ta take su, duwatsun su ta take su. Sai ya zama ƙarin hujja ƙarƙarfa. Wayansu waɗanda abin bai kai zuci ba, lokacin da ake mubaya din damo ya zo ya wuce haka ya gitta, sai ce duk da cewa wannan damon ma shi ne shugaban mu da duk ya fiye mana da a ce wannan shi ne shugaban mu. Da sai aka tsegunta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da su kaji abin da su wani su wani suka ce. Ce Allahu akbar, lokacin da na je Isra'i na ga wasu ba'alin al'umma ta suna biye da damo a matsayin shugaban. Ashe su ne wayannan. Ashe su ne. So ya kamata ka zaɓi wa za ka bi gobe kiyama da wa za ka tashi. Tana da muhimmancin gaske. Kaga wasu sun yarda da damo, damo ne shugaban. Kuma za ka kuma ya gansu. Kai ma nan sai ka zaɓi wa za ka bi. Ya kama hannunka. Ko ba dole ba. Bayan an gama an tun da dama maraba hanya ne, wannan za su kai Iraki, wannan za su kai Sham, wannan za su kama hanyar Misra, wannan za su kama hanyar Madina, kan hanya ne. Dan har ma lokacin da ake magana tattara mutanen ma har mutane sun fara tafiya, aka dawo da su. Ku dawo, ku dawo, sannan aka taru. Manzo Allah ya yi huɗuba. Azhar ta yi, yi sallah, da asar ta yi aka yi sallah, magariba ta yi aka yi. Duk lokacin da aka yi sallah aka gama sai ya ci gaba da huɗuba. Duk lokacin da aka yi sallah aka gama sai ya ci gaba da huɗuba. Yana magana, yana magana, yana cewa wa'annan su ne ‘ya'yana wa'anda Allah ta'ala ya umarce ni in nasabta su, in ayyana su a matsayin halifofi. Duk abin da suka faɗa ni na faɗa. Abin da suka ce haram ne to haram ɗin ne saboda Allah ya sanar da su. Abin da suka ce halal ne halal ne saboda Allah ya sanar da su. To haka dai manzo Allah ya doguwar huɗuba. Bayan gama huɗuba kuma aka yi bai'a da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ko? Da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yau na kammala muku addini. Cikin ba abin da ya rage. An yi aikin haji ga jagoranci an ayyana. Ashe addini na kammala da jagoranci. Ba zai mutum ya zo na baya da jagora. Addini ya kammala da me? Jagoranci. Akamaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Sannan na cika muku ni'imata. Wato ashe wilaya da Ahlul Baiti wata ni'ima ce ta musamman da Allah ya yi. Ni'ima ce. Addini ya cika ga tukuicin ni'ima. Wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yarda cewa musuluncin nan shine addini complete. Yanzu ya zama complete. Da incomplete ne saboda ba a ga yadda za a yi aikin haji ba, ba a san waye waliyul amr ba. To amma yanzu an sani, saboda haka ya zama complete. Akamaltu lakum dinakum. Idan abu ya cika sai wani ya balle shi, kamar yanzu wannan tebur mai kafa huɗu sai wani ya balle kafa guda, me zai faru? Gurgun tebur. Gurgun tebur. Shi abin da za a samu ne. Idan mutum yana da imaninsa da Allah da ranar lahira, sai ya zama baya da wulaya, to yanzu yaya? Akwai mushkila ko babu? Akwai mushkila. Akwai mushkila duniya, akwai mushkila lahira. Mushkilar lahira mun faɗa da Iblis, muka ba da misali da Iblis. Mushkilar duniya ita ce zai samu matsala, zai samu matsaloli ma za su samu. Domin da Allah ya sa wayanda suka yi aka yi wannan abu da su.